Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin a'udhu bika rabbi an yahdurun. Jama'a, barkamu da warhaka, ni naku Umar S Kalfison da kuka sani da Kalfison Palmistry. Ina karatu akan abin da ya danganci tafin hannu, yanayin tafiyan taurari, haka lamarin burji, karatun fuska, dama karatu abin da ya danganci tawadan Allah. Amma a yanzu muna kan babi na karatun da yake da alaƙa da burji, wanda burji kamar yadda muka sha faɗa, muna magana tattare da rayuwanka, al'amuran da suka shafe ka dangane da abin da yake da alaƙa da taurarinka. So muna karatu akan burji Himlu. Wannan shine karatu ina ga na huɗu in ban manta ba da muka fara tun daga sannan muka fara zuwa yanzu. Kamar da na faɗa, na ce karatun zan yi shi mataki mataki, kuma zan faɗaɗa karatun. Zan yi karatun da a arewacin Najeriya ba a yi wanda ya yi karatu makamantan wannan ba, sai dai ko in maybe nan gaba, sai dai ko kuma in akwai wanda suka yi da bai bayyana kamar ni ba a dai fage na social media. Wannan karatu na faɗa na ce yana da alaƙa da date of birth. Na yi bayani akan date of birth kuma na yi amfani da sunan mutum da na mahaifiyar shi. Saɓanin wanda muka yi karatu a can baya, shekaru da suka wuce, shekaru 2 baya, mun yi karatu akan burji, wanda karatu akan burji mun karkatar da shi ne akan in ka amfani da sunanka da na mahaifiyarka. Wasu ba su yarda da wannan ba, sun fi gane amfani da na kwanan wata, shine na date of birth. To yanzu muna kan karatu ne akan na date of birth. Amma kuma me ɗabi'un Himlu a kowanne, ko sunanka da sunan mahaifiyarka kai amfani da shi, kuma na date of birth kai amfani da shi, hukuncin ɗaya ne, bayanan ɗaya ne, yanayin ɗaya ne. In ba ku manta ba, kamfanin J Usas Property su suka ɗauki nauyin kawo wannan shirin, yayin da suka ce yawan likes, yawan views, yawan comment da sauransu, da kuma yawan mutane da suke samu ta sanadiyyar wannan karatun wajen tallata kayansu ko wajen samun connection da su, to hakan zai sa su ci gaba da ɗaukan shirin. Kun ga dai har yanzu a Himla ake, akwai burjai guda 11 da za su biyo baya. Su da haka liking, sharing da Allah naku ne idan kuna so a ji daɗin karatun kenan. In baka san yadda za ka fitar da bayananka ba ko ka fitar da abin da ya shafi naka ba, za ka iya magana private. So a yau muna summary. In aka ce summary shine takaitaccen bayanai da suka danganci burjin. Don kowane burji zan yi ƙoƙarin haka. Wasu zan fara da summary a farko, wasu kuma ƙila in na kai ƙarshe, wasu kuma ƙila ma tsakiya, ya danganta. Idan muka gama kan Himlu, za mu shiga Saur ne. Himlu da Turanci, kamar da nake faɗa, shine Aries. Aries da Hausa shine kuma narin gidan ɗaya, shine tauraro na farko da ake magana a kansa. Himlu yana da tauraron wuta ne, ma'ana shi nari ne, yana ƙunshe kuma da ana siffata shi a matsayin nari kamar wutan murhu. A Himlu yana ɗauke da tauraron da rarinsa, ko in ce planet ɗin shi Morinka. Yana ɗauke kuma da ranar Talata matsayin ranar addu'a. Haka kuma Himlu yakan kasance mai ranar, ko da ke ba wannan dai ake magana kai ba, amma bari mu taɓa kaɗan. Ran da aka fi yi wa masu burjin Himlu asiri da yake tasiri a kansu shine ranar Laraba. Idan muka ɗauki tauraron gidan ɗaya, ga ɗabi'un shi da yake yanda ke kasancewa. Kamar da mun yi bayanin ɗabi'un a baya da sauransu, wato wannan na faɗi cewa summary ne, a taƙaice ne kawai. Yana kasance mutum mai yadda, saurin fushi, saurin sauka, mutum ne da yake da rashin mantuwa, mutum ne da yake da naci da kuzari da zafin nama, mutum ne mai kaifin basira. Kuma mutum ne ku same shi yana yawan faɗin abin da bai, misali idan kana magana da Himlu, zai iya zaka faɗa abu, ai kan ce kaza, an ce kaza, zai iya tanka maka ya nuna ba haka ba ne, komai girman ka kuma a tattare da shi. Mutane ne masu hali mai kyau sosai, mafi aksari da yawa kuma daga cikinsu. Suna da tsafta, suna da kyauta, suna da kwarjini, suna da farin jini a cikin mutane, mutane da suke son kwalliya, son yara da mutane, kuma mutane da suke da son wasanni, mutane da kuma ba sa zama waje ɗaya, suna da sauye-sauyen waje, kuma mutane da suke kyakkyawan niyya wajen yin abu. Himlu baya son munafurci, bai son ka mishi ƙarya, kuma bai son ka mai gatse, kuma bai son ka yi masa ihu. Kuma Himlu yana da ƙoƙarin ganin cewa duk abin da ya sa a gaba ya gama a kai. Sai mu ƙara ɗaukan taƙaitawa wancan a wancan wannan na farko da ne bayani kamar da masu wannan suka yi amfani da shi kenan, sunan mutum da sunan mahaifiya. Yanzu sai mu ƙara faɗaɗa summary ɗin namu zuwa na date of birth. A fage na date of birth kuma shine mutumin da aka haife shi a Maris 21 zuwa April 19, shi yake kasancewa a burjin Himlu. Wane ne Maris? Sakamakon mutanen da suke wani gari da ba inda muke ba, wanda Hausa mai kan iya musu wannan. May to April shine May 21, April 19. Duk a kwanakin da ke tsakanin wannan lokacin an haife ka, kana cikin burjin Aries. Ga wanda suke amfani da kwanan wata da na mahaifiya kenan. Ko in aka haife ki daga May, in a watan May daga 21 May har zuwa 30, zuwa April 1, April 10 har zuwa April 19, so kana kasancewa ne a cikin wannan burjin. A mutum ne gaskiya yakan kasance jarumi, mutum ne kuma mai yanke shawara da gaggawa, kuma mutum ne mai son zama jagora.
Kuma raunin shi yana da rashin haƙuri, kuma yana da saurin fushi. 21 ga watan Maris zuwa 19 ga watan Afrilu shi ne asalin lokacin da burjin yake shiga. So sakamakon burjin yana shiga ne yake zamto cewa ana faɗan cewa kana in aka haife ka wani lokaci za ka kasance mai ɗabi'un wannan burji. Siffofin Aries sun kasance kamar haka. Mutum ne wanda yake ƙarƙashin tauraron wuta kamar yadda muka faɗa, kuma mutum ne wanda jerin tare da wanda ke tarayya da su a jerin wuta, Usdu na biyo masa, shine Leo na gidan biyar, sai Sagittarius, Ƙausu na gidan tara. Mutum ne da yake kasancewa jagora ne wanda yake kuma fara abu har sai ya ga cewa ya gama, kuma yakan fara abu ba tare da ya jira wani ba. Himlu yakan kasance mai siffar jarumtaka, ma'ana yana da dama duk tauraron nari ta jarumai ne, yawwa, kuma waye daga cikinsu jarumi ne. So sai kuma hali da kuma fagen tunani na Himlu. Mutum ne mai saurin yanke shawara, kuma jarumi ne kamar da nake yawan faɗa, kuma mutum ne mai son gwajin abubuwa da kuma ɗaukan kasada. Mutum ne za ku same shi yakan kasance mai saurin fushi, amma kuma yana da zuciya mai kyau, yana da kuma saurin hucewa. Kuma mutum ne da baya son dogaro da wani, kuma bai son jira akan lamari ko matakin tafiyar da lamari na rayuwa. Ɗabi'unsa, mutum ne mai ƙarfin hali da son zama na farko a duk abin da ya sa a gaba. Bayan haka mutum ne da yake son ‘yanci, ko kuma irin mutum ne wanda bai son takura. Mutum ne mai son faɗan gaskiya kai tsaye, baya ɓoye-ɓoye a fagen magana. Mutum ne mai kuzari sosai, daɗin daɗawa yana iya yin abubuwa daban-daban a lokaci guda. Soyayya da kuma hulɗa a fagen zamantakewansa. Babi na biyu kenan a summary ɗinmu. A fagen soyayya, Aries yana son a nuna masa ƙauna sosai, a nuna mashi ƙauna mai zafi da kuma nuna soyayya mai motsa zuciya. Yana buƙatar abokin aure ko abokin rayuwa a fagen soyayya wanda zai fi ƙarfinsa da fin shi kuzari. Baya son saɓalo-saɓalo, bai son sauƙi-sauƙi. So yana buƙatar abokiyar aure ko masoyiya wanda yake fin ƙarfin shi, ba don komai ba sai dan shi ba mutum ne mai son jira ba, kuma shi ba mutum ne mai son sanyi ba ko sanyin hali ba. Wani lokaci yana iya zama mutum mai matsananin kishi, ko in ce mai tsatsauran kishi sosai, kuma yakan kasance mutum ne wanda yake iya mai da hankali ƙoƙarin ganin cewa duk abin da ya sa gaba ya mallake shi a fagen babi na soyayya. Baya son soyayya mai sanyin jiki. Babin aure da babin iyali, babi na uku kenan. A matsayin namiji ko mace, Aries yakan kasance mai son zama jagora a cikin iyali. Ko da mace ce, takan ga cewa namijinta dai ko da ya ce kaza kaza, takan ga cewa a kun gane dai. A taƙaice, in ke Aries ce, kin fahimci me nake nufi. Yana da son ɗaukan nauyi, ya ga cewa shine shugaba ko shine jagora akan abu, amma kuma yana iya saurin faɗa ko saurin samu, akan samu saurin samun matsala tattare da shi a fagen nuna jin daɗin zamantakewa haka. Abu na gaba shine, a ko da ke ƙarshe dai, in fact, bayan wannan yana da zuciyar taimako da kuma nuna shugabanci mai kyau ga iyalansa. To a babi kuma na aiki da kasuwanci, Aries ya dace da ayyuka da ke buƙatar jajircewa, jagoranci da kuma jarumta. Ya fi dacewa da aikin da ke da alaƙa da shugabanci, kasuwanci, harkar sojoji, ko aikin da ke da alaƙa da harkar siyasa, ko kuma yakan kasance harkar ƙere-ƙere da ƙirƙire-ƙirƙire ko fagen wasanni, entertainment. Aries fagen wannan babin yakan iya zama shahararre, kuma yakan iya zamto ƙwararre. Wani lokacin yana iya gajiyawa, amma kuma yakan iya ci gaba da abu, kuma yakan iya gajiyawa, amma kuma ba da wurwuri ba. Idan muka zo ƙarshe, ƙarfin ruhi: jarumta, saurin yanke shawara, kuzari da gaskiya, son ci gaba. Wannan shine ƙarfin ruhin shi. Raunin ruhin shi shine saurin fushi, rashin haƙuri, kishin tsiya, tare kuma da saurin mantawa da in yayi kuskure. Aries idan yayi kuskure zai iya bada haƙuri ko ya ce shikenan ya huce, kuma ya manta cewa yayi kuskure, ko da kai abin na ranka. A taƙaicen taƙaitawa, a ƙarshe dai, Aries mutum ne da baya son zama a baya, a kowane lokaci so yake kasance a gaba. Kullum yana gaba-gaba ne wajen gwada sababbin abubuwa, amma kuma don samun daidaito yana buƙatar ya koyi haƙuri da kuma nutsuwa a babi na shawara. Compatibility, ko in ce capability.
Da waye da waye Aries in ya haɗu zama ke kyau, da waye da waye Aries in ya haɗu zama ke samun matsala? Aries, Mars 21 to April 19, Leo, Sagittarius da Gemini da Aquarius su ne mafi dacewa da kai a zama da zai ke zamto cewa akwai jin daɗi. Sakamakon in muka ɗauki burujin wuta, zamantakewa da wuta ɗan uwanka a babi na soyayya yakan maka daɗi. Tauraro ne kai da kake da buƙatar soyayya sosai kuma kana son jarumta da nishaɗi. Mafi dacewa shi ne ƙausu ko burujin Uzu ko burujin Jauza'a ko burujin Dalhu, mafi dacewa da kai kenan. Dalilan da ya kasance aka zaɓa maka wa'innan, kamar mu ɗauki na farko, babi na farko da suke babin wuta shine Uzu da ƙausu, Leo da Sagittarius, narin gidan 9 da kuma narin gidan 5. Haɗuwanka da su wa'innan sukan kasance suna da irin waɗannan ababen sha'awa da kake da shi tare kuma da jarumta da kake da shi. Idan muka ɗauki Gemini da Dalhu, hawa'i gidan 3 da hawa'in gidan 11. Su sukan kasance suna da wayo kuma sukan ƙara maka wayo ne da kuma nishaɗi a zamantakewa. Haɗin soyayya ko aure mafi kyau a tsakaninku kenan. Amma maɗalubanka wanda zaman yakan zamto cewa akwai rufin asiri da jin daɗi da kuma ɗauke kai akan wasu lamurkan da iya fahimtar juna shine Mizanu, hawa'in gidan 7. Idan kuma Aries ka kasance baka samu wannan ba, idan Aries mace ce ko kuma Aries namiji ne, mafi dacewa da waye da waye fi cancanta? Idan kai Aries namiji ne, mafi dacewa Leo ta mace ko Sagittarius, ƙausu kenan. Soyayya mai cike da kuzari ne da nishaɗi. Idan ka samu kuma Mizanu, soyayya mai cike da farin ciki ne da kuma haƙuri. An yi mixing biyu ne. Idan mace ce ke kuma kina Aries, namiji mai burjin Jauza'a, Gemini gidan 3, ko kuma Aquarius, Dalhu gidan 11, soyayya ce mai cike da sababbin ababe da nutsuwa da farin ciki a cikinsa. In kuma dukiya kake nema, wasu suka kalli cewa ka auri Dalhu gidan 11, kai kana gidan 1, which means a wani tafiyan takan tashi maka tafiyan gidan 10, yayin da kuma a lissafi take gidan 11nka. In fact, akwai samun arziki da ɗaukaka a wannan haɗin. Ƙarshen ƙarshe kuma shine Aries, idan ka haɗu da mai burjin Sirɗan, zamantakewa ne mara daɗi. Dalili, shi Aries yana da kuzari sosai, Sirɗan kuma yana da son nutsuwa da yin abu a tsanake. Sirɗan na son hutawa, Aries na son zafin nama da ci gaba da abu. Hakan in aka haɗu akan samun matsala. Zamantakewan gaskiya sai a hankali. Idan muka dawo ƙarshe kuma, Aries da Jadayu gidan 1 ne da gidan 10, wanda aka kalle shi ya zo kamar maka a gidan 11nka, ko in ce eh, in aka ɗauke ka daga cikin lissafi zai tashi a gidan 10nka. Duk da akan kalli cewa gidan 10 gidan ɗaukakan ka ne, akan duba masharikan auren, ko in ce a calculation na zamantakewan aure kuma ga auren nawa ne, but amma wannan haɗuwa ne shi ma da sai a hankali, sakamakon ɗabi'unku sun sha bamban. Idan muka kalli Aries, kai wuta ne, Jadayu shi kuma ƙasa ne. Aries ana siffanta shi a matsayin wuta na murhu, yayin da Jadayu ana siffanta shi a matsayin wuta a ƙasa na yashi. Jadayu yana ɗaukar ɗan akuya. Jadayu yana ɗaukar siffar ɗan akuya, yayin da Aries yana ɗaukar siffar rago. Zamantakewa yakan iya yiwuwa, amma akan samu rashin daidaito. Me ke faruwa in aka haɗu? Aries na son gaggawa, Capricorn, Jadayu na son abubuwa cikin nutsuwa. Wannan shine gabaki ɗaya karatun. Idan wannan ka samu, ka je ka duba a YouTube tun daga farko na karatun Aries har zuwa wannan tsayawa. Wannan shine babi na ƙarshe a karatun. In ban manta ba, kamar wannan shine na huɗu, ƙila kuma na biyar, saboda ba irga nake ba, amma na san karatun na da faɗi, na da yawa. Karatunmu na gaba kuma za mu tattara kayanmu daga gidan Aries mu shiga gidan Sauro, turaban gidan biyu, wanda ake kiran shi da Taurus. Shi ma za mu ji bayanai akan rayuwarsa, abubuwan da suka shafe sa, me ya dace da me bai dace ba, macen sauro da namijin sauro. Kada ku manta, ni naku dai Umar S. Calypso, wanda kuka fi sanin shi da Calypso Palmistry a ilimin tafin hannu a TV channel a YouTube, ilimin tafin hannu ko karatun tafin hannu ko Calypso Palmistry a TikTok. Bayan haka za ku same ni a Facebook a ilimin tafin hannu TV channel. Wayannan su ne guraren da nake amfani a wajen social media. Instagram na ajiye shi daga gefe, X ita ma na ajiye ta daga gefe. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.